Alhaji, ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Kuma ya mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Madalla.
Kadai a gaji da ni.
Allah sarki.
Eh, na kuma tattago a tunanin dawo.
To.
Amma gaskiyar lamari yau abin da yake tafe da ni magana ce ta arziki.
To.
Ina roƙon arziki, ina roƙon haɗa nasaba da ku.
To.
Eh, ma'ana dai ina so ka min izini zan aure a cikin.
Eh.
Magana aure.
Eh, to ai ni ba wai magana auren ba. Ka san ni abin da ke daga hankali a duniya? Auren ya mace. A ce kai ne kwaba, kai ne katifa, kai ne kujeru, kai ne wannan ne shi ke daga hankali. Yawwa. Amma in ba haka ba Allah na tuba ni gaskiya fi sabilillahi. Kai. Ni kayan kuɗin da za a ɗauka a furin fujimar ɗaurin auren kayan auren nan ni fa shi ne aiki a gurina.
Ai ni tun da ni na gani na ce kuma ina so.
Eh.
Na san tarbiyyarta, na san yaya take. Ni wannan ba wani abu ne a wajen. Ai duk wannan ɗawainiya da kake ambatawa ta dawo kaina.
To da ba sai kai can abun ku Alhaji. Kawai ka zo ka sanar da mu. A'a.
Ai dole akwai wani ce ai.
Kuɗin gaisuwar uwa da uba mu kenan.
Yawwa, to ka Yawwa.
Kaga ga sadaki. Da wannan nairori ai abu ba zai abun nan ba, ba zai yiwu a nesa.
Abin da ai kawai ina ga ka san tunda tana da abokan zama a can.
Ƙwarai kuwa.
Magana ta gaskiya ba wai zan ɗau kafa in je in sayi wannan kaya da kuɗi ni da kaina ba.
Eh, a dama ai ne mu ne
Lissafi za mu yi a nan.
Madalla a zube ba.
Yawwa.
Madalla. Madalla ko kuwa. Alal zan ji ko kuma kuɗin zan ka tsara su.
A to ai to in haka ne ko ka bar lamba account.
Ai wannan account ɗin ba. Tunda aka so a cuce ni. Tunda aka so aka cuce ni.
Eh.
A wajejen Ilesha.
Eh.
Ni na rabu da account.
Sai ka bar account.
Eh.
Ikon Abin da ai sai in zo a satin nan.
Eh. Yawwa.
Sai mu je banki in cire ma kuɗi in baka.
Madalla. Madalla.
Ni buri na ku gama komai a gama siyayya yadda ake kai kowace ƴa mace da kayan tarakata kaf.
Madalla. Madalla.
To ai sallama a kama.
Yawwa.
Shikenan.
Eh.
Insha Allah haka za a yi.
To shikenan.
Na gode.
To madalla.
Allah ƙara arziki.
To madalla.
Na gode.
Madalla.
Na gode.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai, ba komai.
Allah ƙara arziki.
Ba komai.
Ne da godiya.
Bai.
Mutumin da aka yi wa baikon mutum. Baikon mutum.
Sakina, ina ga ba mu rabu da ita a haka. Na ga ta daina motsi, na ga bukatar mu ya biya.
Shege yarinya da ya auro mana ita a matsayin kishiya, ba gwanda mun kashe ta ba kowa ya huta.
A'a, ya na ga jini yana kwarara a jikinta. Alhali mu kuma ba daɓa mata wuka muka yi muka kashe ta ba.
Hajiya, kwantar da hankalinki. Kin ga riba biyu kenan. Mun zubar da abin da ke cikinta kuma mun kashe ta. Kin ga riba biyu kenan.
Lalle yarinya ne yanzu na gane kina da basira. Kin san Allah? Yanzu hankali na ya kwanta.
Ya zami da gawan nan?
Mu gaggauta kawar da gawan nan. Kada Alhaji ya gane mun kashe Altine.
In Alhaji ya sani kamar duka duniya sun gama sani kenan.
Mai gaggawa neman mafita. Abinda nake so da ke, ki sauri ki je ki ɗauko mukulli. Mu ɗauki gawan nan mu san ta yi tun kafin asirinmu ya tauno.
Yanzu zan je ɗakin Alhaji in ɗauko makullin mota. Mu haɗa ƙarfi mu ja gawar nan mu fita da ita. Sai mu je mu jefar da ita a bakin titi.
Kin gane, ki sauri ɗauko mukullin. Shegiyar yarinya. Yarinya dukkin bikin ɗaga mana hankali haka kawai kina 'yar aikinmu a ƙarƙashinmu. Sai ma namiji ma taɓa.
Ya kamata mu sauri mu je mu zubar da gawan nan. Kin san akwai sojoji a gaba suna patrol, wallahi hankali na a tashe ki, dan Allah mu sauri.
Eh, kina da gaskiya, amma yanzu abin da nake so da ke, ki bari mu je mu samu wani guri mai ɗan duhu sai mu yadda gawan nan. Kin san in ba wani guri mai duhu muka samu ba, mutane za su fahimci me muke aikatawa a gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, ki ɗaga kafa mi sauri mu je wurin nan kan sojojin nan su kama mu. Wallahi ni na kosa mu je mu zubar da gawan nan. Hankali na wallahi da a tashe yake ni dai yanzu. Buri na kawai mu zubar da gawan nan. Inna lillahi wa inna
Kar ki damu, yanzu za mu je in an hango guri mai duhu.
Don Allah mi sauri mu karasa.
Hello? Eh, ni ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shikenan, shikenan. Hajiya. Sakina.
A'a.
Dan Allah, dan Annabi. Ku gaya mu wai me kuka yi wa Atine ta fita daga gidan nan?
Haba Alhaji, me za mu yi wa Atine? Sanin kanka ne mun daɗe da Altine a gidan nan. Me za mu yi mata wanda kai kanka baka sani ba a gidan nan? Abin da muka yi mata wallahi.
Sakina, ki gaya min gaskiya, ki min bayani.
Alhaji, ka san babu abin da za mu ma Atine. Miskilanci ne kawai irin na Atine.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Atine, dama baki mutu ba?
Bata mutu ba.
Dama na san zaki faɗi haka. Alhaji Usman, ka bani mamaki da haka bari gidanka ya lalace kamar haka. Ka fitina amana ce Allah ya baka a gidanka. Kamar yadda Allah ya ce maka, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. In baka riƙe wannan amanar da Allah ya baka, kai zaka kai kanka halaka ka faɗa wuta. Ko kuma in ka daka ta tasu, kai ka shiga su su shiga, kaga an yi asara biyu. Saboda haka wannan abin da kuka yi gaskiya ba daidai bane Alhaji. Ga ta nan bata mutu ba. Allah cikin ikonsa ya batta da ranta da lafiyarta. Saboda haka abin da kuka yi ya kamata ku roki gafara wajen Ubangiji. Ubangiji gafurur rahimu ne, shi mai gafara ne.
Hajiya, Sakina, kun cuce ni, kun zalunce ni, kun ci amanata. Ba ta taɓa yafe muku ba.
Alhaji, dan Allah dan Annabi, kai mana aikin gafara. Mun san mun cuci yarinyar da mun zalunce ta. Mun yi mata dukkan abin da bai dace ba. La ilaha illallah. Da mutum kwanan shi bai kare ba. Ba zai taɓa mutuwa ba. Ko wuya ko tsanani. Wuya ko tsanani baya kisa. Inna lillahi. Dan Allah Alhaji, ka yafe mana. Dan Allah.
To, ka dai ji, sun yi laifi, su ma sun san sun aikata ba daidai ba, saboda haka suna neman afuwa a gare ka. Bayan kai kuma su nemi afuwa gurin Ubangiji, ita ma su nemi afuwa gurinta.
Hajiya, na yafe muku. Ba komai.
Don Allah Alhaji, ka yafe mana.
Shikenan, ba komai. Na yafe muku Sakina.
Alhaji, mun gode. Lallai mun tafka babban kuskure.
Alhaji, mun gode. Allah ya saka da alheri, tabbas mun yi sa'an miji. Da dukkan wani abin da muka yafe mana. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Atine, daga Allah daga Annabi, ki yafe mana.
Ki mana aikin gafara, mun cuce ki, mun zalunce ki. Mun shiga hakkin ki dan Allah na gani.
Ki yi haƙuri, ki yafe musu.
Na yafe muku. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Mun gode Altine, Allah ya saka da alheri. Yanzu dukkan mu mun zama ɗaya, babu bambanci a tsakanin mu. Da sharrin shaiɗan.
Ba komai.